Masu kallonmu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kamar yadda muka faɗa kafin mu tafi, muna tare da Malam Yakubu Isa Kumo, inda muke tattaunawa da shi game da tarihin Annabi Nuhu alaihi salatu wa atammu taslim, inda bayani yayi bayani har muka koro irin usulubi da salo da tsari na Annabi Nuhu game da kiran mutanen shi zuwa ga wannan addini na musulunci. Malam ya ambata mana cikin salon da Annabi Nuhu ya bi akwai salo na ainihin kwadaitarwa da tsoratarwa da tunatarwa, ya same su da safe, ya same su da rana, tattaunawa, abubuwa mabambanta.
Tattaunawa.
Sai muka je hutu muka dawo. Malam Yakubu Isa, ka koro bayani mai matuƙar muhimmanci, sai na tsaye da kai don mutanen su dan numfasa.
Haka ne.
Annabi Nuhu alaihi salatu wa muslim ya kira mutanen shi a bayyane, ya kira su a ɓoye, ya ware su, yakan kira wani personal ya tattauna shi. Sai ka fara bayani game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya bi wannan tsari.
Haka ne.
Misali, wasiƙa manzo Allah sallam zuwa ga Hirakala, shugaban ƙasar Rum, manzo Allah ya mishi wasiƙa ta musamman.
Haka ne.
To ka fara wannan bayani mai tsada, sai muka ɗan dakata.
Haka ne.
Ina so ka ɗora daga inda ka tsaya.
Alhamdulillah rabbil alamin. Abinda muka faɗa na hadisi ne mai tsawo wanda Abu Sufyan a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi sulhun Hudaybiya, ya yi amfani da wannan lokacin tunda ba a yaƙi, an yi yarjejeniya na rashin yaƙi, sai zamana yana tura shugabannin ƙasashe ko kuma yankuna letoti, yana kiransu ko wasiƙu zuwa ga addinin musulunci. To daga ciki a wanda aka tura akwai wancan shi Hirakal Azimin Rum.
Na'am.
Shi kuma sai lokacin Abu Sufyan ya je cin kasuwa, sai ya sa a bincika a kasuwa waye ne yake dangantaka da wannan, a kira shi. Saboda haka ya kira shi, wanda hadisi ne mai tsawo.
Na'am.
To daga ƙarshe dai mahallu shahid ko kuma abin da nake so na kafa hujja da shi akan sana ainihin salo da uslubi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ka musulunta ka kuɓuta.
Allahu akbar.
Kaga wannan ma kwaɗaitarwa ne ai.
Ƙwaron gaske.
Yawa, ya ce idan kuma ka ƙi, to fa inna alayka ithmal arisin. To al arisin shine manoma ko a ce talakawa ko waɗanda suke ƙarƙashinka.
Na'am.
Sai ce in fa baka musulunta ba, to zunubin waɗancan mutane duk sai an rubuta maka a fayil ɗinka, duk da cewa su ma za a rubuta musu nasu, to amma sanadin ƙin musuluntan ka yasa suka ƙi suka musulunta, to kai ma kana da wannan wata hamilu, yawa, kana da wannan kaso na zunubi.
Mabiyansa. Kaso na laifi.
Kaga wannan ma tsoratarwa ne.
Gaskiya ne.
Yawa, sai ke cewa aminci ya tabbata ga wanda ya bi shirya.
Allah.
Sannan sai ke cewa ya ku ahlul kitab, Yahudawa da Kiristoci kenan, ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana, ku taho zuwa ga kalma wanda take adila, za ta yi adalci tsakaninmu, za ta daidaita tsakaninmu da ku. Shine mai kada mu bautatawa kowa sai Allah madaukakin sarki, saboda shi kaɗai cancanci a bautata masa.
Sai Allah. Na'am.
To kaga yana ɗaya daga cikin salo da mutum zai bi shine ka duba me ya kamata ka yi wa waɗannan al'umma, waɗannan mutane.
Da wa kake?
Idan ka bi wannan hanyar ba su yadda ba, ka bi wannan hanyar, ka bi wannan hanyar, duk dai ba don wani abu sai don a gudu ne tare a tsira tare.
Allah. Allah.
Sannan kuma amfani duk yana koma kan mutane ne. Haka annabawa gaba ɗaya suka ƙarar da rayuwarsu ba don wani abu ba sai don me? Sai don a gudu tare a tsira tare.
Allahu akbar. To malam, kamar yadda muka sha faɗa, shi dai shirin namu daga hasken annabta ne. Ɗosanowa yake daga tsarin annabawa sai mu ɗabbaƙa a gidajenmu.
Haka ne.
Game da abin da ya shafi tarbiyya, hakika wannan idan muka kalli wannan uslubin zai taimaka mana. Idan Allah maɗaukakin sarki ya baka 'ya'ya da yawa, kowa da irin halin shi, kowa da irin tausayin shi, kowa da irin yadda Allah ya halicce shi.
Haka ne. Haka ne.
Wani yaron in dai zai yi laifi a zo cikin gida a yi ta mai bambami, ba zai taɓa gyarawa ba.
Haka ne.
Dole sai an kira shi a ɗaki, baka san ni ne babanka ba, ni na haife ka ba.
Gaskiya ne. Ban taɓa tunani za ka yi wannan abu, amma na san ma da kuskure ne ya faru.
Yau ba za ka yi maka ba, wannan kuskure kai. Yau idan kana fusata ni, kamar ka fusata Allah ne fa. Wata zan faɗi in mutu, ni fa nake yi maka, ni na biya wannan rigar da ke jikinka, ni na sai ma. Kaga ka ware shi shi kaɗai kuma ka girmama shi.
Haka ne.
Saboda girmamawa ba wai dole wai sai sarki ko gwamna ko mai kuɗi ko a'a, ko ƙaramin yaro ana girmama shi.
Haka ne.
Sa'annan na fahimci wani abu, wani kuskure da masu da'awa da kuma masu tarbiyya muke yi, gallazawa ko kuma kausasawa a wajen magana.
Da tsanantawa. Haka ne.
Yanzu Hirakal ɗin nan ba musulmi ba ne, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi mishi wasiƙa sai mai sallama, bai ce zuwa ga arne ba ko kuma zuwa ga ɗan bidi'a ko zuwa ga mushriki.
Haka ne. Haka ne. Haka ne. Alal aƙalla za ka yi abu a dunkule, salamun ala man ittaba al-huda.
Mutum ko akan ɓata yake, ehe, kaga shi ba akan shirya yake ba, amma sai aka ce amincin Allah ya tabbata.
Haka ne. Duk wani wanda ya bi shari'a a yau, amincin Allah tabbata gare shi, amincin Allah su tabbata akan dukkan wani wanda ya bi shari'a.
Ehe, wanda ya bi shirya.
So kaga wannan yana nuna mana
Kaga zai ji a zuciyarsa cewa ina fata ni ma in zamana amincin Allah. Haka ne.
So amma me kake tsammanin da ya zo ya ce zuwa ga arne na ƙasar Rum, ya zai ji? Ba zai ji daɗi ba. Ko kuma sai a ce zuwa ga 'yan bidi'a ko kuma zuwa ga mushrikai.
Gaskiya ne.
A'a, mushrikai ne suna shirka, 'yan bidi'a ne suna yin bidi'a, amma a lokacin da kake son ka jawo su ba so ke ka fusata su ba.
Haka ne. Haka ne. Zuwa ga shugabannin kaza na gari kaza.
Yawwa, misali zuwa ga shugabannin ƙungiya kaza, ko kuma kana yi wa'azi, ya ku masu bin ƙungiya kaza, kaza da kaza da kuke yi ba daidai ba ne.
Haka ne. Haka ne. Gaskiya ne.
Ya fi daɗi ga zuciya. Haka nan uba lokacin da yake so ya yi ma 'ya'yan shi, ya ma yaro tarbiya, ya ce ɗan iskan yaro, sai ya ji wani irin zafi, amma ya ce ya kai ɗan ɗana, kamar da Lukman ya ce ya bunayya, ya bunayya.
Haka ne. Ya bunayya.
Da haka wannan shiri namu za mu fa'idantu da abubuwa da dama, domin annabawan nan su ne dai Allah ya musu kirari, ula'ika allazina hadallah fa bi hudahu muqtadi.
Haka ne. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Gaskiya ne.
Allah ya shiryar da su, mimi koyi da yawwa.
Kuma ya umurce mu da mu bi shiryarsu.
To Allah ya datar da mu.
Amin.
Malam, ka faɗi abubuwa da dama wanda Annabi Nuhu ya bi wajen kiran mutanen shi zuwa gaban addini da tsari.
Haka ne.
To wani irin martani suka bashi?
Annabi Nuhu ya yi haƙuri na matuƙa.
Allahu akbar.
Wannan shekarun mutanensa duk sun taurare, sun kangare. Kai daga ƙarshe abin da ya zamana sun mayar masa da shi, banda ma ƙin karɓan abin da suka yi, shine tuhumansa da abubuwa na ƙarerayi.
Subhanallah.
Yawa, na farko sun ce shi yana kan ɓata ma.
Annabi Nuhu.
Annabi Nuhu, qala al mala'u min qaumihi inna lanaraka fi dalalin mubin.
Subhanallah.
Yau muna ganin ka ne kawai cikin ɓata bayyananne.
Subhanallah.
Annabi Nuhu abin da ya ce musu, qala ya qaumi laysa bi dalalatun walakin ni rasulun min rabbil alamin.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Annabi Nuhu ya ce babu ɓata tattare da ni, sai dai ni manzo ne, annabi ne, dan aike ne daga ubangijin dukkan talikai.
Allahu akbar.
Kaga wannan shi zai ƙara nuna ma cewa ko da mutum zai yi magana ko zai mayar wani martani dangane da abun da ya gaya masa, to ya tsaya akan iya akan abun da wancan ya faɗa.
Na'am. Yawwa.
Sannan kuma in ba wai munasaba ta kama ba, duk lokacin da zaka mayar mutum martani ka yi adalci.
Na'am.
Kaga Annabi Nuhu bai zage su ba, bai ce musu komai ba, kawai sai kore abun da suka faɗa tunda ba gaskiya ba ne, sai ke cewa babu wannan abun tattare da ni, sai dai ni kaza ne.
Kaga da ya ce ni sun ce kai kana kan bata, inna lanaraka fi dalalatin, mu muna ganin ka akan bata. Da ya tashi sai inna lanaraka fi dalalin mubin, mu muna ganin ka akan bata bayyananniya.
Inna lanaraka fi dalalin mubin, bayyananne.
Da ya tashi sai ya ce laysa bi dalala, ni ban da bata.
Haka ne,
Bai ce ai ku ne batattu ba, duk da kuma su ne batattun, amma kaga tsari na annabawa,
haka ne. Duk da cewa su ne batattu. Shi yasa manzon Allah a Alkur'ani yake cewa wa inna au iyyakum la ala hudan aw fi.
aw fi dalalin mubin.
Kaga duk da cewa san akan bata suke, amma kaga uslub na hiwar yake cewa mu da ku dai dole, tunda muna magana ne akan abubuwa da suke da kishiyan juna, to akwai wanda baya kan daidai.
Allahu akbar.
Kuma manzon Allah ya san shine yake kan daidai, amma Annabi Nuhu da ya tashi kawai sai ya ce fa babu bata tattare da ni, amma ni dan aike ne, dan sako ne daga wurin ubangijin dukkan talikai.
Allahu akbar.
Yana ɗaya daga cikin tuhuman da suka masa cewa yana kan bata.
Na'am.
Sannan sun ce masa ma mahaukaci ne, in huwa illa rajulun bihi jinna, kamar yadda ya zo a cikin ainihin suratul mu'minun.
Mahaukaci.
Sannan kuma kamar yadda ya zo a cikin suratul kamar, fakadzabu abdana wa qalu majnun wasdujir.
Na'am. Wasduje.
Kaga suka ce shi mahaukaci ne, sannan kuma suka yi ta gargaɗin cewa za su halaka shi.
Inna lillahi.
Sannan daga ƙarshe banda ma wannan abubuwan da suka masa, suka masa gargaɗin cewa za su halaka shi, suka ce qalu la illam tantahi ya Nuhu latakunanna minal marjumin.
Subhanallah.
In fa har baka hannu daga abubuwan da kake mana na kiran mu akan wannan, ana kiran su ne fa su bautata mahalicin su, su kadaita shi, sannan su kyautata tsakanin mu'amalan su, wurin kasuwancin su, wurin iyayen su, wurin ƴaƴan su, wurin zamantakewan su, rayuwar su ta duniya, wanda in kai haka koda a ce babu wani sakamako a lahira, da ka ji daɗin rayuwa a duniya, to ballantana kuma akwai sakamako a lahira.
Allahu akbar. Na'am. Allahu.
Amma duk da haka suka gargaɗi, suka ce in fa har baka hannu daga abubuwan da kake mana ba, to za ka kasance daga cikin wanda jefaffu, za mu jefe ka.
Subhanallah. Wato malam, wannan yana nuna cewa mai da'awa ko ya shirya ma samun ƙalubale kenan. Inda za ka kira mutane akan abin da suke ba daidai ba, ka ce kaza da kuke ba daidai ba, kowace kalma za a iya gaya maka.
Ƙwarai da gaske,
Tun daga annabin Allah, Annabi Nuhu, ka duba falalashi da ka ambata, shine annabin farko, shine jikan Annabi Adam da sauransu da sauransu, amma sun ce mishi mahaukaci, sun ce mishi kan bata.
ƙwarai da gaske. Haka ne, haka ne. Mahaukaci, sun ce na kan ɓata, sun ce za su kashe shi, sun ce kaza.
Subhanallah.
Shi yasa har ila yau su waɗannan mutanen suke cewa, ka duba su abin da suka yi fa, amma suke cewa laqad jadaltana fa aktharta jidalana fa'tina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin.
Na'am.
Kai mun gaji da wannan jayayyan da kake mana, ka taho mana ma da abubuwan da kake mana alƙawari na cewa zaka halaka mu, kawai a zo a halaka mu.
Jayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan kuma shine abun da annabawa gaba ɗaya suka fuskanta. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da yawa wani lokacin an cutar da shi sai ce rahimallahu akhi Musa laqad udhiya akthar min dhalika fasabar.
Sallallahu Allahu akbar.
Allah jikan dan uwana Annabi Musa, an cutar da shi sama da haka kuma yayi haƙuri.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma an ce masa shi mahaukaci ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yawa har suke cewa Allah madaukakin sarki ke cewa am yaquluna
Sahirun. Atawaso bihi bal ko ba shi ke so ka kawo ba.
am yaquluna bihi jinna, am yaquluna bihi, am yaquluna sha'irun natarabbasu bihi raibal manun, am yaquluna sha'irun natarabbasu bihi raibal manun.
Raibal manu. Raibal manu.
Bayan sun ga manzo Allah cewa shi mahaukaci ne, Allah madaukakin sarki ya kore abun, yake cewa shi ba mahaukaci ba ne, suka ce shi mawaƙi ne. Allah madaukakin sarki har suka ce kawai mu jira ma kawai yanayin zamani da abubuwa da suke faruwa yau da gobe, kawai ko ya mutu ko a kashe shi.
Kawai wato zamani ne ya zo, kowane ɗan lokaci ne aka bashi.
Yauwa zamani ne ya zo zai yi abubuwan da zai yi zai wuce. Allah maɗaukakin sarki ke cewa wa ma allamnahu shira wa ma yanbaghi la, ai ba mu sanar da shi waƙa ba, kuma bai dace ma da a ce shi mawaƙi ba ne.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To saboda haka haka annabi Nuhu yayi ta fuskantar abubuwa, yayi ta haƙuri, yayi ta haƙuri, yayi ta haƙuri, suka yi ta ainihin ƙirƙiro abubuwa suna ainihin gaya masa, sun yi ta izgili gare shi.
Subhanallah. Allahu akbar.
Yauwa idan sun zo sun wuce shi lokacin da Allah ya umarce shi da ya ainihin ƙera jirgi wanda mai yiwa.
Kafin kai maganan kera jirgi, daman mun hasko daga cewa mai da'awa ko mai tarbiyya sai ya yi haƙuri.
Haka ne, haka ne,
Ko da tsakanin mahaifi da 'ya'ya sai ka yi haƙuri. So da yawa 'ya'ya kana ƙoƙarin ka ɗora su akan daidai, su suna ganin kai baka waye ba.
haka ne,
So da yawa yanzu ai yara da yawa suna ce ma iyayensu batattu ko suna ce musu 'yan ƙauye da uslubi na zamani.
haka ne, haka ne.
Idan mahaifi ya zama mai dukiya ne, sai ka je yaran suna ce mishi mai gadi.
Inna lillahi.
Wato kawai ya dage abubuwa suna jira ya mutu su, ko kuma ka ji wani yaro yana ce ma uban shi mai dattin hula, wato wannan shi wani ƙazami ne lokal.
Su gada. Inna lillahi, inna lillahi.
Kaga iyaye duk sai sun yi haƙuri, kar su fusata su tsine mai 'ya'yan.
Gaskiya ne, gaskiya ne, haka ne. Addu'a na gari ya kamata su musu.
Addu'a tun daga annabawa.
Idan har annaba da a ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikru innaka lamajnun.
Subhanallah.
Sannan duk da haka saboda sun kai abun makura, sun kore shi, sun masa kaza, sun masa kaza, Allah ya turo mala'ika ce bari ma a halaka su. Amma duk da haka manzo Allah ya ce ayi haƙuri. Ya ce aka tambaye shi, Allah turo mala'ika ya tambaye shi me yake so. Ga mala'ika Jibril ya ce masa ga nan ina tare da mala'ika wanda Allah ya bashi lura da duwatsu, in ma ka ce a haɗa su a tsakanin duwatsu kawai sai a haɗa su. Manzo Allah ya ce a bar su, ta iya yiwa daga cikin tsatson su Allah ya fitar da wanda zai bauta Allah madaukakin sarki shi kadai.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Da haka dai kana so ka ƙara nuna mana cewa a matsayinmu na iyaye masu ba da tarbiyya ko kuma malamai masu karantarwa a makarantun islamiyya da sakandare da sauransu, duk wani rashin kunya ko wata mummunan kalma da na ƙasa da mu zai gaya mana, mu yi haƙuri. Kar mu kar
Gaskiya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a hadisi, Aisha take cewa bai taɓa mayar da martani akan wani abu shi kansa ba sai dai abun da ya shafi shari'a.
ko da shi aka zage shi an ci mutuncin shi.
Yauwa duk da cewa zaginsa ko cin mutuncinsa taɓa shari'a ne,
Amma dai shi a karan kanshi ba zai rama ba.
shi bai rama ba. Saboda haka in kana so ka ga ɓacin ransa shine ka taɓa shari'a.
Allahu akbar. To kaga wannan sai ya tuna min wani babban malami a Najeriya, Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, Allah ya ji kanshi ya gafarta mai.
Amin, amin. Allah gafara.
So da yawa wannan malami yake cewa ni duk wanda ya zage ni na yafe mai.
Allahu akbar,
Kada ma wani ya zage ni ku zo ku ce min malam mun ji an cewa ne ya zage ka. Shi ba matsalar shi ba ne.
Allahu akbar.
Sai kaga rayuwar shi ta yi albarka.
Wanda har yanzu ana ambatonsa ƙwarai da gaske.
Ya mutu kamar bai mutu ba. Saboda kullum kar ka damu da wai kai an maka an maka, a'a, an ma addini, tun daga annabawa an musu suka yi haƙuri.
Haka ne,
To Allah ya datar da mu. Malam, ka faɗi tsawon shekaru da Annabi Nuhu alaihi salatu wa atammu taslim yana wannan da'awa, shekara 950. Daga baya martanin mutanen shi shine waɗannan maganganu miyagu, ce mishi mahaukaci ko su ce mishi ɓatacce.
haka ne.
To me ya biyo bayan wannan tsawon lokaci da Annabi Nuhu ya yana da'awa?
Abun da ya faru bayan waɗannan abubuwan da muka ambata shine Allah maɗaukakin sarki ya yi wahayi zuwa ga Annabi Nuhu.
Na'am.
Wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman fala tabta'is bima kanu yasna'un.
Na'am.
Wasna'il fulka bi a'yunina wa wahina wa la tukhatibni fil ladina zalamu innahum mughraqun.
Na'am.
Allah maɗaukakin sarki ke cewa sai aka yi wahayi ga Annabi Nuhu cewa ka sani fa babu wanda zai sake imani daga cikin mutanenka bayan waɗanda suka yi imani.
Na'am. Na'am.
Saboda haka fala tabta'is, kada ka ji baƙin ciki, kada ka damu bima kanu yasna'un, dangane da abubuwan da suke aikata ko za su ci gaba da aikatawa.
Na'am.
Saboda haka
Wasna'il fulka bi a'yuni.
wasna'il fulka bi ayunna, sai Allah madaukakin sarki ya umurce shi da ainihin kera ainihin jirgin ruwa.
Na'am.
To kafin nan, tunda Allah madaukakin sarki ya riga da ya gaya masu cewa ba za su yi imani ba, to Annabi Nuhu sai ya ɗaga hannu ya yi addu'a ya ce ya Allah ya halakar da su.
Na'am.
Wa qala Nuhu rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudhillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara.
Wala yalidu illa fajiran kafara. Na'am.
Annabi Nuhu sai yake cewa ya Allah, la tadhar ala al-ardi min al-kafir, kada ka bar kowane kafiri a bayan ƙasa, ka halaka su. Tunda an riga da an masa wahayi ba mai yin imani.
Tunda ba mai
Shi yasa wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata malamai ko kuma waɗanda suke wa'azi ko kuma waɗanda suke faɗakarwa dangane da bayanin cewa Annabi Nuhu ya yi addu'a a halakar da duniya. To fa Annabi Nuhu bai yi addu'an ba sai da aka masa wahayin cewa ba wani wanda zai yi imani daga cikin waɗanda, sannan ya yi wannan addu'an.
Kwaran gaske, ƙwarai.
Bi ma'ana duk abubuwan da aka masa a cikin shekarun nan yana haƙuri. Bai taɓa wata mummunan addu'a na Allah ya halakar da su ba sai da aka masa wahayin cewa to waɗanda za su yi imani su riga da sun yi, waɗanda suka rage ba wani wanda zai sake yin imani a cikinsu.
Allahu akbar. Sun ƙare.
Sai ya yi addu'a Allah ya halakar da su. Sai Allah ya ce to wasu na ilfulka, ka ƙera jirgin ruwa.
Jirgi.
Annabi Nuhu bai san yadda zai ƙera jirgin ruwa ba. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki yake cewa wasu na ilfulka bi a'yunina wa wahina, da kulawanmu da ganinmu sannan kuma da wahayinmu za mu ce kai kaza, kai kaza, kai kaza.
Allah.
Wala tukhatibni fil ladina zalamu, amma kada ka sake min magana dangane da waɗannan waɗanda suka yi kafirci, saboda an riga da an hukunci ya ƙare.
Wanda suka yi kafirci suka zalunci kansu.
Allah maɗaukin sarki duk wanda ya ƙaddara zai halaka su to sai ya halaka su, sai al'umma face ɗaya kawai. Allah ce falola kanat ummatun falola kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu. Babu wasu ko wata alƙarya
Na'am.
amanat fa nafa'aha imanuha wanda Allah maɗaukin sarki yayi niyan halaka ta, sannan bayan an kudurta za a halaka tan sai ta yi imani, sai Allah ya karɓi imanin, illa qauma Yunus, sai dai mutane Annabi Yunus kawai.
Na'am. Allah. Allahu.
Shi yasa Allah ya ce Annabi Nuhu wala tukhatibni fil ladina zalamu, an riga da an gama hukunci kawai za a halakar da su. Saboda haka kada ma ya sake wani magana akan su na cewa ko ya kira su zuwa ga addini ko su tuba ko wani abu, to Allah zai halakar da su kawai.
Allahu akbar.
Innahum mughraqun, kawai su halakakku ne, za a halakar da su ta hanyar ainihin ruwan da za a yi na tufana.
Allahu akbar.
To a lokacin ne ya zamana idan sun zo suna wucewa, idan sun ga Annabi Nuhu sai su yi ta masa izgilanci. Malamai suka ce suna masa izgilanci ta hanyoyi kashi biyu.
Na'am.
Na farko su ce masa da kai mai wa'azi ne amma ka koma kafinta.
Subhanallah.
Ka duba duk irin abun da ya na shekaru, amma aka zo ana gaya masa irin wannan magana. Sai suka ce mun san dai jirgi a ruwa yake tafiya, kai kuma kana yin sa akan ƙasa.
A'a. Izgilanci mabambanta.
Ba irin abun da ba sa masa. Daga ƙarshe zo yana cewa in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun fa sawfa ta'lamun man yatihi adhabun yukhzihi, har zuwa ƙarshen aya.
Inna naskharu minkum kama taskharun.
Annabi Nuhu yake cewa in har kun mana izgili to mu ma za mu muku izgili kamar yadda kuka mana izgili. Shine ranar da za su shiga jirgi da ranar tashin alkiyama.
Allah. Allahu akbar. Allahu akbar.
Haka ya fara kera jirgi, ya ainihin kera ta kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa.
Allahu akbar.
Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ke faɗa a cikin Suratul Qamar, fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir.
Fantasir.
Kaga cewa su riga da al'ummansa sun rinjaye shi kaza kaza da sauransu, fantasir. Allah ba shi umarni na cewa ya kera jirgi, ya kera jirgi.
Allah.
Allah ya ce ta jiri, ya kera ta da ganinmu da kulawanmu. Aka gaya masa yayi kamata yi i wannan, i wannan, i wannan, i wannan, ya ci gaba da ainihin kera jirgi.
Allahu akbar. Allahu akbar. To Allah ga malam, Annabi Nuhu duk matsayin nan nashi a wurin Allah, kuma Allah ya niyyar halakar da mutanen shi ta ruwan dufana. To Allah yana ikon ya sauka mai da jirgi daga sama.
Haka ne, haka ne.
A yi kawai a wuce. To menene hikimar da kuma za a sa shi ya kera jirgin?
Shine riko da sababi.
Na'am.
Idan za ka yi abu shine ka tashi Kai riko da sababi kamar yadda ka faɗa, Allah inda ya ga dama sai ya sa ma kawai suna a inda suke din, duk inda kowa yake daga cikinsu, duk abin da za a yi ba abin da zai iso shi ya same shi.
Na'am.
Ko kuma a sauko musu da jirgin, ko kuma a ɗaga su sama, ko kuma duk hanyar da Allah ya ga dama zai iya bi.
Mm. Na'am.
To amma kamar yadda muka faɗa a baya shine Allah maɗaukakin sarki yana da wasu sunnoni wanda ya kaddara su, wanda ya tsara su.
Na'am. Mm. Na'am.
Yauwa, shine idan ka bi sababi kaza zaka samu sababi kaza, in ka bi sababi kaza zaka samu sababi kaza.
Mm.
To saboda haka Allah maɗaukakin sarki yana nuna mana cewa kenan duk abin da kake buƙata to ka tashi ka nemi wannan abu. Wani ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya Rasulullah, ni fa ina so ni fa idan na ganka, idan muka ganka sai mu ji hankalinmu ya kwanta, sai mu ji mun ji daɗi.
To, kar ka kwanta. Mm.
To ko da idan mun shiga aljanna ta iya yiwa kai kana wani wuri, mu kuma muna wani wuri, ya za mu yi?
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'u ma'a man ahabba, ai mutum yana tare da wanda yake so.
Mm. Allahu akbar.
Amma manzo Allah sai ya ce masa a inni ala kasarati sujud, ka taimake ni da yawan sujjada, yawan sallah, kai nafila, sallah ta nafila, ka taimake ni da ita, bi ma'ana Allah zai daga darajanka kenan.
Allahu akbar. Wato nafila kenan. Mm. Mm. Allahu akbar. Allah.
Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya cewa shikenan kawai kai zaka muna tare da kai.
Mm. Amma da haka sai annabi ya bashi wani aiki wanda in ya zai zama sanadiyar, wato kamar arziki ne.
Yawwa, yawwa,
Allah madaukakin sarki ya riga ya arzuta kowa, ya ware wanda za su yi arziki, amma kuma ba a ce ka kwanta a gida ba, sai ka tashi ka nemi arzikin.
yau kar ka nemo arziki. Duk da arzikin mutum yana neman shi fiye da yadda mutuwansa take neman sa.
Mm. Amma duk da haka kar kai kwanciyarka. Na'am.
Yawwa, dole sai ka riko da sababi, sannan kuma sai ka dogara ga Allah ba ga sababin ba.
Na'am.
Kada ka ce to na yi kaza kuma ba kaza.
Ba wani bayani.
Yawwa, ba wani bayani, tun yaushe nake ta addu'a, ina ta addu'a, ina ta addu'a, ko kuma na yi kaza, na yi kaza, ba wani bayani.
Mm.
Allah maɗaukakin sarki shi ya halicce mu, shi ya fi sanin hikiman da ta dace da kowane ɗaya daga cikin mu. Akwai wanda in an bashi kuɗi direct wuta ne kawai, amma in an bashi da talauci zai tafi aljanna.
Allahu akbar. Subhanallah. To walau basata Allahu rizqa li ibadi labaghaw fil ard.
Sai Allah maɗaukakin sarki sai bashi da talauci. Labaghaw fil ard.
Mm.
Sannan akwai wanda kuma idan aka bashi arziki ya halaka, wani kuma in aka bashi talauci ya halaka, wani kuma in aka bashi mulki ya halaka, wani kuma in aka bashi rashin mulki ya halaka.
Subhanallah.
Haka dai kowanne abu da hikimomi a ciki.
Shi yasa Allahu akbar. To na'am.
To amma daga ƙarshe shine duk yadda Allah ya tsara, wasu duk da haka sai sun kauce abubuwa sun je sun ainihin shiga wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni da al'umma kaman mutum ne tsaya a jeji ya kunna wuta, sai kwari su yi ta zuwa suna faɗa wutan, mutumin yana ta kare su, yana ta hana su.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙoƙari yana cako makolon mutane, ya ture wannan, ya hankade wannan, amma duk da haka wani sai ya lailaye shi ya faɗa wutan. Allah ya tsare mu.
Allah ka tsare mu. Na'am. To malam, ka faɗi annabi Nuhu bayan ya gama gwagwarmaya da mutanen shi, da ƙarshe dai Allah maɗaukin sarki ya umarce shi da ya sassaƙa jirgi.
Haka ne.
To yaya al'amarin sassaƙa jirgi ya yi kasance, kuma me ya biyo baya bayan annabi Nuhu ya sassaƙa jirgi?
Haka ne. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam bayan ya sassaka jirgi, dama Allah maɗan sarki ya gaya masa cewa ya ɗauki, ya bashi alaman cewa idan ka gama wannan abun to ga wata alama duk da ta faru to a tattara duk waɗanda suka yi imani a shiga jirgi tare da su.
Na'am. Allahu akbar.
Sannan kuma a ɗauki dukkan jinsin halittu da dukkan wani abun da muke gani yanzu a raye, duk abu da yake da mace da namiji a ɗauki jinsin wannan abu, kamar dabbobi, ƙwari, yauwa, kowane abu dai da aka sani, yauwa, duk wani abu da yake rayuwa a yanzu to ya zama na tsatsonsa yana cikin wancan jirgin ne, saboda babu wani abu da ya rage wanda yake rayuwa banda wannan abun da yake cikin jirgin a duniya, komi ya halaka.
Na'am. Na'am. Mm. Jinsin sa. Kamar dabbobi, ka ce rago da tinkiya, kaza da zakara. Mm, mm. Allahu akbar. Subhanallah.
Yau saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya bashi alama. Malamai suka ce, mafiya yawan malamin tafsiri sun tafi akan cewa ruwa ne ainihin ya fito daga cikin ƙasa a gindin inda ake tuya ko kasko ko wani abu haka.
Na'am.
Wasu kuma suka ce kawai akan ƙasa ne. Allah maɗaukakin sarki ya ce masa kawai da ya ji labari ko ya ga ruwa ya fito daga ƙasa saɓanin yadda aka saba, kawai a tattara mutane a shiga.
Mm. Na'am.
Amma dai abin da malamin tafsiri suka tafiya a kansa shine wannan wafarar tannuru.
Mm.
Wafarar tannur ɗin nan wasu malamin tafsiri suka ce a ma'anarsa shine kawai bubbugowar ruwa daga ƙasa kawai, tudun ƙasa ko ban ƙasa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wasu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi shine kaskon da ake tuya a wannan wurin idan ruwa ya bubbugo daga ƙasa, to shine Allah maɗaukakin sarki ya umarce shi da cewa ya ɗauki jinsin dukkan halittu, mace da namiji.
Na'am. Mm.
To wannan kenan kawai ya tattara komi da komi lokacin da ya ji labari suka ainihin shiga jirgi.
Wannan jirgin da ya sassaka kenan.
Wannan jirgin yauwa Allah maɗaukakin sarki ke cewa wa qalar kabu fiha bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim.
Na'am. Wa mursaha. Na'am.
Yauwa Allah maɗaukakin sarki ya umurce shi da Idan yana so jirgin ta yi tafiya, ko in yana so ta tsaya, ko in yana duk ta yi kwana, ko in duk abin da ke so ta yi, ya ambaci Allah madaukakin sarki.
Allah.
Kaga wannan shi zai ƙara tunatar mana da muhimmancin ambaton Allah a duk abubuwan da mutum zai yi.
Allahu akbar.
Saboda lokacin da ka hau abu, musamman abun hawa, baka da iko a kansa.
Allah akbar.
Ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a Muslim na hadisi na Ibn Umar, Ibn Umar yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta, Abdullah Ibn Umar ya karanta, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu yayin da idan muka hau abun hawa mu yi kabbara uku, mu ce subhanallazi sakhkhara lana hada, sarki ya tabbata ga wanda ya horar mana da wannan abu, ya hore mana wannan abu, wa ma kunna lahu muqrinin, ba mu kasance muna da iko a kansa ba, da mu iya tankwara abun ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Allah. Allah. Allah akbar.
Saboda yanzu raƙumi ɗaya in ya taurare, mutum 100 ma ya suka iya da shi?
Wane mutum?
Amma sai ka ga yaro ƙanƙani yana kora raƙumai 100.
Allah akbar. A to ga jirgin sama malam?
Ga jirgin sama, ka gani, wa inna ila rabbina lamunqalibun.
Mutum 500.
Ka gani, Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda, Allahumma hawwin alaina safarana hadha wa twi anna buda, Allahumma anta sahibu fi safar wal khalifatu fil ahl, Allahumma inna na'udhu bika min wa'atha'i safar wa ka'abati al manzar wa su'il munqalabi fil mali wal ahl. Wannan shine addinin musulunci.
Wanda dai addu'a ce ta hawa abin jirgi ko abu ko mota ko abin tafiya.
Idan ko abun hawa ko mota, yawa, ko wani irin abu.
Na'am. Na'am.
Yawa, wannan shi yake nuna alheri da falala da kuma fa'ida na ambaton Allah akan dukkan abun da mutum zai yi. Allah maɗan sarki ya ambaci, ya umurci Annabi Nuhu da ya ambaci Allah maɗan sarki yayin da ya shiga cikin jirgin nan tana tafiya da shi duk irin tufanin da za a yi.
Na'am.
Don Allah ya ce tajri bi ayunina.
Allah. Allah.
Don kamar yadda muka faɗa a zaman da muke kafin wannan, Allah ce wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur. Mun ɗauki Annabi Nuhu da al'ummarsa akan kataki, fallaye, alluna da kusoshi ko abubuwan da yake haɗa wannan abu. Ana gaya abu dusur da dukkan wani abu aka samu abu da abu aka haɗa tsakanin su, ko da igiya ne aka ɗaure ko kusa ko kuma a yi yadda za a yi da katako ko wani abu a soka haka.
Na'am. Na'am.
Allah ce sai muka ɗauke shi akan wannan abun don mu nuna, don Allah maɗaukakin sarki ya nuna raunin abun da suke ciki. Amma duk da haka suka tsira, saboda Allah ya ce suna tafiya ne da ganinmu da kulawanmu da kiyayewanmu.
Allahu akbar. Sai tsayar da su. To malam, shi wannan jirgi da suka shiga bayan ruwan tufana, shi ruwan tufana nan menene gaskiyan cewa ruwa ne da yake saukowa daga sama daga ƙasa, ko kuma magana ce ta mutane?
Wannan aya ne a cikin Alkur'ani.
Na'am.
Allah maɗaukakin sarki ya umurci ainihin ƙasa ta fidda ruwa, sama ta saukar da ruwa.
Allah akbar. Na'am.
Saboda haka a wannan lokacin babu inda ruwa bai kere ba.
Allahu akbar.
Don Allah maɗaukakin sarki da yake cewa wa qalar kahu fiha bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibali wa nada Nuhu ibnahu wa kana fi ma'zilin ya bunayya irkam ma'ana wa la takun ma'al kafirin qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahima wa hala bainahum al-mawju fa kana min al-mughraqin.
Fakana min al-mughraqina.
Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya umurci ƙasa ta fidda ruwa, sama ma ta saukar da ruwa.
Subhanallah.
Yau shi yasa a ƙarshen kisan yake cewa sama ta kama ruwanta, ƙasa ma ta tsotse.
Ƙasa ma.
Wa qila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghidha al-ma'u wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi wa qila buda lil qaumi adh-dhalimin.
Waya sama. Wakila. To Allah ka tsare mu.
Amin.
Allah maɗaukin sarki ya saka alkhairi. Malam, ka koro bayani game da jirgi da halakar da mutanen Annabi Nuhu, kuma lokaci yayi. Za mu takaita a nan, sai idan Allah ta'ala ya sa mana rayuwa za mu ɗora a sati mai zuwa. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki, sa'annan muna godiya gare ka Malam Yakubu Isa akan wannan gudunmawa da ke ba wannan shiri mai albarka. Masu kallon da sauraron mu, muna gode ma Allah, sa'annan muna godiya gare ku kuma da ba da haɗin kanku game da wannan shiri. Za mu tattara ina mu ina mu, za mu tsaya a nan, sai kuma idan Allah ta'ala ya sa muna da rayuwa mako na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin tarihin wannan annabi mai daraja mai girma, Annabi Nuhu alaihi salatu atamu taslim. Ina barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewar shi, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga Sayyidina Nuhu da nai jama'a su kamar wargi, suka saɓi makagen suka da su tarwaɗa ga bargi. Kai ne fa kai marwahayin ƙira da haye jirgi, suka dinga iyo kan ruwa su ba su kai ga nutsewa ba.